Isowarsa falo ya same ta tana zaune, idonta na kan TV da ke haskawa. Zain ya yi murmushi tare da ƙarasowa inda Zuhura take zaune. Cikin cool voice ɗinsa ya ce, "Madam, dare ya yi, mu je na nuna miki ɗakin da zaki kwana." Iya wani ice cream da ke cikin robar ta sha, ta miƙe ba tare da ta kawo komai a ranta ba, ta bi bayansa. Sannan a hankali suke tafiya har ya iso bedroom ɗinsa, ya buɗe mata ta shiga kafin ya kulle. Idanunta ta zuba masa har ya rage hasken ɗakin ya dawo gare ta. Ganin idanunsa sun sauya launi sosai ya sa ta miƙe tsaye. "Lafiya? Ba abin da kika zo nema ba kenan?" Zuhura ta fara girgiza kai da sauri ta ce, "Ba shi na zo nema ba, sai dai a da na so haka, ba don komi ba sai don in samu gurin fakewa. Ta sillanka na rasa uwata, na rasa duk wani farin ciki na, ina mai tuba ga Ubangiji da har na sake dawowa cikin ƙazamiyar rayuwar da na bari." Tana durƙushe tana kuka Zain yi wa kansa mazauni a bakin gado kafin ya ce, "Tabbas Ubangiji yana son mu da rahama, shi yasa bai nufe mu da sake aikata zunubi ba. Ina mai neman yafiyar ki Zuhura akan keta miki mutuncin da na yi. Wallahi na yi nadama, in har baki yafe min ba zan iya kashe kaina." Kallonsa ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, sai dai har yanzu hawaye bai daina sintiri a saman fuskarta ba. Ɗago kan da za ta yi ta ga babu Zain a ɗakin, sai gashi ya dawo hannunsa riƙe da wuƙa. Zuhura na ganin sa ta yi saurin miƙewa ta isa jikin bango da uban gudu tare da ƙamewa, jikinta na kyarma. Tsinin wuƙar da ke hannunsa ya fara shirin soka a ruwan cikinsa. "Kin yafe min?" Zain ya yi magana idonsa na zubar da hawaye. Ta rasa me za ta ce masa saboda tsananin kukan nata, sannan tana ganin in har ta yafe masa budurcinta wa zai dawo mata da shi. Bakinta ya fara rawa, tana son yi masa magana ta kasa. Zain ya ce, "Idan har baki yafe min ba zan aure ki, ko haka ya sa ki yafe min. Tabbas ke mace ce mai mutunci da kamun kai. Ni ne namijin farko da na fara sanin ki. Insha Allahu ni ne na har ƙarshen rayuwarki. Kin amince?" Zuhura ta toshe bakinta tana gaɗa masa kai tana kuka. Hawaye na wanke mata fuska kamar an buɗe famfo. A taƙaice dai Zuhura a nan kan gadonsa ta kwana, shi kuma ya kwana a ɗayan ɗakin. A can gidan su Zuhura tun dare Mama da Shahida suke ta neman Zuhura har Alhaji ya dawo. Ya ce ko ta je gidan su Umma ne, haka dai suka bar zancen. Gari na wayewa Zuhura ta tattara kayanta ta zauna a falo tun kafin Zain ya fito ta shirya tafiya. Shi kuma tun bayan da ya je masallaci ya dawo ya kwanta, bai fito ba sai ƙarfe 7. Ganin Zuhura a falo ya sa shi ƙarasowa da sauri ce, "Madam, ya dai kika yi tagumi?" "Gida nake son komawa," ta yi magana idanunta sun ciko da ruwan hawaye. Ya ce, "Ba komi, mu je in kai ki." Ba tare da ta masa musu ba ta bi shi suka tafi. A nesa da ƙofar gidansu ya sauke ta, ya ciro kuɗi zai kai 50,000 ya bata, sannan ya ce, "Za mu yi waya duk inda ake ciki game da maganar aurenmu." Sosai ta gamsu da maganarsa kuma ta yi masa godiya tare da runguma kayanta ta wuce gida. Da isar ta gida ta yi sallama ta samu mama na dama kunu. Shahida na ganin ta je da gudu ta rungume Zuhura. "Ina kika je Zuhura?" "Gurin Umma na je," Zuhura ta faɗi a taƙaice. Alhaji ya fito a hasale yo kanta yana shirin rufe ta da duka. Mama ta sha gabansa tare da cewa ba za ka taɓa raba ta da ummanta ba. Sai dai haƙuri kawai. Alhaji ya ja gefe yana mai takaicin wulaƙancin da Umma ta yi wa ɗiyarsa. Dan duk a tunaninsa Zuhura gidan Umma ta je kamar yadda ta faɗi. Mama ta ce, "Ungo kunu ki shiga da shi ki sha, ina zuwa." Ƙarfe 7:30 Shahida ta shirya ta wuce Islamiyya. Zuhura na nan zaune a ɗakin Umma. Mama ta shigo, kallo ɗaya ta yi wa Zuhura sai ta ga kamar akwai abin da Zuhura take ɓoye mata. Mama ta ƙaraso kusa da Zuhura ta zauna saman kujera kafin ta ce, "Zuhura, duk da ba ni ce na riƙe ki ba, nakan ji haushi a lokuta da dama dangane da rayuwar da nake hasashen kina yi, kuma rashin mayar da hankalinki ga karatu." Cikin mamaki take kallon Zuhura da ke zubar da hawaye. Mama ta sake dubanta ta ce, "Ki sani a halin yanzu baki da uwar da tafi ni, sannan ina son ki gaya min duk abin da yake damun ki, kar ki ji shakka ko tsoro, sannan kar ki ɓoye min komai don Allah." Lokaci ɗaya zuciyar Zuhura ta shiga kokonto akan tambayar da mama ta yi mata. Ta rasa abin da za ta gaya mata, bakinta ya fara rawa. Mama ta ce, "Kul, kar ki min ƙarya Zuhura, saboda ƙwayar idonki tana barazanan yin haka." Ƙirjinta ya buga saboda tsorata da Zuhura ta yi. Cikin suɓutar baki ta ce, "Ko ma me ya faru da ni Umma ce silla, ita ce sillar nuna min hanyar da zan lalata rayuwata. Yanzu haka na rabu da budurci na." Mama ta miƙe tsaye tare da dafa ƙirjinta kafin ta juya don ta ga wanda yake buɗe labule. Zuhura, tur da irin wannan rayuwar. Zuhura, Zuhura, Alhaji ya magana yana dira gwiwoyinsa a ƙasa, wasu hawayen baƙin ciki suka fara wanke masa fuska. Zuhura ta miƙe jikinta na kyarma ta ce, "Abba, wallahi tallahi Umma ce sillar komi." Alhaji ya zauna a ƙasa saman leda kafin ya fara sauraron labarin da Zuhura ta fara ba su tun daga zuwansu gurin malam, haɗuwarta da Zain da kuma yi mata nuni da in har mutum zai samu kuɗi.
Ko me ya aikata bai yi kuskure ba, da kuma rayuwar da ta so jefa kanta bayan tafiyar Umma. Daga ƙarshe ta ce, "Mama, ke ma ina neman yafiyanki, haka kai ma Abba, sannan ina roƙon ku da ku rufe min wannan sirrin dan Allah, tunda shi Zain ɗin ya ce zai aure ni." Alhaji ya daka mata tsawa, muryarsa cike da ƙaraji, ya ce, "Zuhura, Zuhura, har da laifinki, me yasa zaki biye mata bayan kin san har yanda ta ɗora ki ba haka addini ya koyar da ke ba? San ba za ki aure shi ba." Alhaji ya katse mata magana bakin ɗaya. Mama ta ce, "Haba Alhaji, ai duka rufin asirinmu ne." Alhaji ya girgiza kai game da shan abin da nake hanga san baki hango shi ba, don haka ki bar ni kawai da wannan hukuncin da na yanke. Mama ta ce, "Ko ma me dai, tunda ya ce yana santa, ni ban ga laifin abin ba." "Haka kika ce," Alhaji ya faɗi tare da ficewa daga ɗakin. Mama ta gyara zamanta kafin ta dubi Zuhura cikin tsananin tausayin maraicin Zuhura ta ce, "Zuhura, kamar inda mahaifin ke faɗi, ke ma kina da laifi da kika biye mata. Da baki biye mata ba da haka bai faru da ke ba. Yanzu wa gari ya waya. A labarin da kika ba mu, duk abin da kika tara Umma ta kwashe, gashi kina neman ki babu, ba Umma babu saurayi." Zuhura ta sake fashewa da kuka tare da jingina kanta da jikin bango. A can ɓangaren Jawahir, a gidansu da ta dawo, ta samu Abba da Mami suna zaune. Wasu haɗaɗɗun akwatuna ta gani a gabansu, za su iya kaiwa guda 12. Ƙirjinta ya tsananta bugawa, don ko ba a ce mata ba ta san akwatin aurenta ne, amma ba za ta nuna musu komi ba, kawai za ta zuba musu idanu ne. Cikin fara'a da sakin fuska Jawahir ta ƙarasa, bakinta ɗauke da sallama, ta yi wa kanta mazauni a kusa da abbanta kafin ta ce, "Abba, na dawo." Mami kam tun shigowar Jawahir ɗin take murmushi, don ba ƙaramin shiri suka yi wa auren Jawahir ba. Abba ya ce, "Barka da dawowa 'yar Abba. Ina fatan kin samu Hajiya cikin ƙoshin lafiya." Jawahir ta ci gaba da murmushi ta ce, "Eh Abba." Mami ta ce, "Kayan aurenki ne." Jin haka ya sa Jawahir ɗin miƙewa ta fice da uban gudu ta haura upstairs. Da isar ta ɗaki ta faɗa kan gado tare da fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Cikin muryar kukan take cewa, "Yanzu shi kenan za a aura min Yazin bayan ba so na yake ba, baya ƙaunata. Me yasa iyayenmu za su yanke wannan hukuncin cikin gaggawa?" Ta yi magana tana share hawayen da ke saman kumatunta. Abba ya kalli Mami, ita ma ta kalle shi, suka yi murmushi. Kwana 2 da faruwa haka Jawahir suka koma school. Sosai ta maida hankalinta akan karatunta, ta cire tunani a ranta. Gashi lokacin biki yana ta karatowa, babu abin da ta sani game da bikin, kawai iyaye ne suke shirya komi. Abin mamaki wanda ba zai taɓa wuce mata ba, Zain bai taɓa kiranta ba. A can ɓangaren Zain, tunda suka rabu da Zuhura hankalinsa ya kasa kwanciya saboda rasa Zuhura da ya har ƙofan gidansa ya je, tunda Alhaji ya tabbatar da cewa Zain shi ne wanda ya lalata wa ‘yarsa rayuwa, ya kore sa kora ta rashin arziki. Haka ya sa Zain kamuwa da rashin lafiya wacce ta sa ko fita harabar gida baya iya yi. Kiran Hajiya ne ya shigo cikin wayarsa. Da ƙyar ya miƙa hannu ya ɗauka. Hajiya ta ce, "Zain, ina alƙawarin na kuɗaɗen da za ka bayar a yi wa Jawahir hidima?" Hajiya ta yi shiru kamar babu wanda ya ɗaga kiran. Can kuma ta ji Zain ɗin yana magana cikin wata siririyar murya, ya ce mata, "Ba zan iya tafiya ba, ba ni da lafiya, ina gida." Daga faɗin haka ya ajiye wayar ba tare da ya katse kiran ba. Cikin azama game da firgici Hajiya ta ɗauki mayafinta da ‘yar jakarta da ke ɗauke da wayarta da kuɗinta a ciki ta fice. Tun kafin ta isa gurin direba take cewa, "Buɗe min mota, tafiyar gaggawa ce ta kama ni zuwa Maitama don Allah." Cikin bin umarninta direba ya buɗe mata yana jiran ta ƙaraso. Tana isowa ma'aikatan gidan suka gaishe ta, ta amsa tare da shiga mota suka wuce. Gani take kamar direban baya gudu, don haka ta ce masa, "Ka ƙara gudu don Allah, ni fa gani nake kamar Zain zai mutu kafin mu isa." Tun a bakin gate Hajiya ta sa direba ya sauke ta, ta fita da sauri ta yi knocking a bakin gate ɗin. Mai gadi ya buɗe mata, ta kutsa kai ciki. Mai gadin ma na gaishe ta tana tafiya da sauri. Buɗe ƙofar falon ta yi ta kutsa kanta ciki. A bakin ƙofa ta same shi ya rubda ciki, sai wani irin numfashi yake fitarwa. Cikin tashin hankali Hajiya ta kira mai gadin da direba da sauran ma'aikata. Suna zuwa ta hausu da masifa tana cewa, "Ba dan Allah ya bashi ikon kira ba da sai dai mu ji saƙon mutuwarsa." Masu aiki suka dinga ba Hajiya haƙuri suna ce mata shi ne ya ce baya buƙatar kowa a tare da shi, shi sa muka kasance a haka. Hajiya ta ɗura musu zagi cikin ɓacin rai tare da cewa, "Idan kun ga dama ku sa shi a mota." Hajiya ta shiga bedroom ɗinsa ta ɗauko wayarsa, cikin sauri suka ɗunguma zuwa asibitin da yake aiki. Da isarsu suka samu Dr. Manir yana tsaye a harabar asibitin yana waya. Ganin motar Zain ta shigo cikin asibitin ya sa shi ƙarasa da sauri, don a tunaninsa Zain ɗin ne ya zo saboda wayarsa yake ta kira amma a kashe. Lokacin da motar ta yi parking, Dr. Manir ya iso inda suke. Ga mamakinsa sai ya ga Zain a back seat an kwantar da shi, Hajiya da direba suna gaba. Cikin mutuntaka ya gaishe ta kafin ya ce, "Me ya faru da Dr. Zain?" Hajiya ta ce, "Ina na san abin da yake damunsa, kai dai mu je ka duba shi."
Da taimakon Dr. Munir suka shigar da Dr. Zain cikin ɗakin da ake duba marasa lafiya na musamman. Kama daga manyan likitoci da ƙananu da masu aikin goge-goge da sauran marasa lafiya da zai yi musu CS da wanda suka samu labarin rashin lafiyarsa. Kan a ce meye, asibiti ya cika da al'umma. Duk da shi ɗin ba mutum ba ne mai wasa da dariya da mutane, sai dai yana da sauƙin kai da kuma ƙwarewa ta kowane fanni. Zain ya samu kyakkyawar kulawa daga wurin manyan likitoci, cikin ikon Allah ya samu lafiya sosai, sai dai har yanzu Hajiyarsa bata sanar da su Daddy da Momi rashin.